Shine ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik, duk abin da Allah ya riƙe kuma, to fala mursila lahu min ba'di. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma duk ayoyin da ake karanta maka na tauhidi, kakka riƙa mantawa da shari'a, saboda wannan abubuwan suna harɗewa mutane. Idan ana maganar tauhidi kawai sai mutum ya ɗauko shari'a sai ya haɗe su, sai ya gauraye. To kana gauraye su, to ka ɗauko hankali da hauka ne ka haɗa wuri ɗaya.
Ƙwarai ko.
Domin in aka ce maka tauhidi, to da tauhidi da shari'a koma ɗaya ake sa su. Wannan na zaman kanshi, wannan na zaman kanshi. Kar dalilin tauhidi in ka ce shi tsantsa za ka riƙe, to za ka daina duk wani abu na shari'a, harkan nema za ta riƙe, sai ka ce to ai komi lamari ne na Allah. Duk wani abu kuma da za ka ba kanka kariya, wanda Allah ya baka hankali don ka escaping kanka, to wannan abun shi ma za ka yi ƙoƙari ka riƙa cewa to ai wannan komi lamari ne na Allah. Dukkan sauran matakai ka ɗauka, Allah ya baka hankali ne don ka ɗauki matakai. Yanzu misali, sai ka ji rashin lafiya cikin jikinka, sai ka ce to ai in yamsasaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu.
Gaskiya ne.
In Allah ya aza maka rashin lafiya, ba mai iya yaye maka sai shi. Kawai ka ki zuwa asibiti. To kenan yanzu ga shari'a ka ki amfani da ita, ka yi amfani da tauhidi.
Ƙwarai ko.
Shi shari'a din shine tunda Allah ya baka hankali, eh, ka ji jikinka baka gane ba, eh, to je ka asibiti a auna ka.
Gaskiya ne.
Sai a gane meye matsalar ka, sai a gaya maka hanyoyin da zaka bi. Wannan hanya ta shari'a kenan. To ka yi duk abin da ya kamata ka yi, abin ya fi ƙarfin ƙasar nan, kana da hali an hidda ka waje, ka je duk inda ake zuwa a samu lafiya, inda ake kai manyan mutane, daga can Allah ya kaso ka. To wannan an yi ƙarfin ka ne.
Ƙwarai ko.
Tauhidi ya zo. Saboda haka Allah ne ya riga ya kawo. Amma abin da kake da dama, Allah ya baka damar yin shi, sai ka ƙi yi, to ya zama ka haɗa tauhidi ne da shari'a.
Ƙwarai ko.
Kamar yanzu misali, sai mutum ya ɗauko abu ya miƙo maka hannu, an yi maka shi don biyan buƙatu. To miƙo maka da aka yi ɗin nan, kaga sai ka sa hannu ka ansa, ka yi amfani da shari'a. Amma in ka ce a'a, shi lamarin nan na Allah ne, in Allah ya nufa abin nan rabona ne gida ma hin jintar da an kai mashi gida, ai ka haɗa abin. Kenan baka yi amfani da hankalinka ba. To ita shari'a kaf ɗinta ana ɗora ta ne kan hankali.
Gaskiya ne.
Idan kana da hankali, to sai shari'a ta zo ta hau kanka. Ita kuma shari'a shine zaka tantance ka yi abin da ya dace da ƙwaƙwalwan nan da Allah ya baka. Na fata an gane. Saurara ka ji.
Na'am.
Yanzu idan kana zaune haka, kariya a zuciyarka za ka tashi ka tafi gida. To wannan tunanin ka yi shi, saura aiki.
Ƙwarai ko.
To shi wannan aikin zai yi tauhidi ne kawai ka ce Allah kai ni gida? Saura ka yi amfani da energy ɗinka, sai ka miƙe. Wannan riyawar da kai kawai shikenan, sai dai a ga ka miƙe tsaye, ka ci gaba da ɗaga ƙafa kana ajewa daga nan har gida.
Ƙwarai.
Wato ka yi aiki ne da hankalin da Allah ya baka. Buƙatar ka ta motso ta zuwa gida, sai ka miƙe tsaye, sai ka ci gaba da taka, sai ga ka gida. Duka da hankalinka ne ka aiki. Shi mahaukaci yana ta gida in hauka ya kai hauka? Ba magana ya tuno gida ai. Kana zanne kawai sai ka tuno ya kamata in yi wanka, shikenan zaka tashi, hankali ne kenan. Sai ka tashi kai aiki da wannan abu, ba za ka ce kawai Allah ya maka ba.
Bai yiwuwa.
To wannan abun shine shari'a, abubuwan da zaka tuno ka ga ya dace kai kaza. Akwai abun da kawai sai ka ga wannan abun bai dace kai shi ba, a ka'ida ta hankali bai kamata kai wannan ba. To duka wannan abun yana daga cikin shari'a. Kar ka ɗauka ka ce komi da ka gani shi kenan sai abin da Allah ya, Allah shi ya yi hankali ya ce ka yi aiki da shi. Shine afala taqilun, dan me ba ku aiki da hankali? Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Bari ma misalin da duk jahilcin ka ka gane, ko ka kai tuwo jahilci. Ka san tuwo shine zai zanna a ta datsa shi har ya ƙare. Ina fata an gane. To ko ka kai tuwo jahilci sai ka gane. Matarka da ka aura, wadda ka gani kana so, kawai kwance kai ka ce in rabona ce ita da kanta za ta zo ta neme ni, ko ka yi wasu 'yan hikinkimu ta gane kana son ta?
Ƙwarai ko.
Har ta kai ga kai magana, ka tambayi sunanta, ka tambayi gidansu.
An sa Ƙwarai ko.
To ka ce wannan baiwa Allah da na gani, in rabona ce ina zanne gida za ta zo ta sallama ta ce tana sona, ko iyayenta su aiko.
Bai yiwuwa.
Haka kai ya kai aiki da mi?
Hankali.
Hankali da Allah ya baka, ka biyo wasu hanyoyi.
Ƙwarai ko.
Ka ce bai Allah ya sunanki. Ya ji munafiki.
Na gaske.
To sai karatu ya ce yaya.